Sanki ne sanadi. Babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Ok Ishaq, na gode sosai. Su Abdallah suka fita haɗe da rufe musu ƙofa. Ansar ya miƙe ya murza key, ya dawo ya zauna dab da Anal. Ya sa hannu ya yaye mayafinta ya ijiye a gefe. Ya ɗago fuskarta yana kallon yadda ears bells ɗinta suka koma sun canza kala zuwa red. Tausayinta da santa ya ƙara samun mafaka a zuciyarsa. Yanda yake kallonta ba ko ƙiftawa, haka ita ma take kallon shi. Ɗaga mata gira yayi cikin tattausan murya ya ce, "Daga yau ba na so na ƙara ganin hawaye akan wannan kyakkyawar fuska." Yana magana ne haɗe da zagaya yatsan shi akan fuskarta. "Wanda muka yi ɗazu ya isa, domin kuka ba zai magance mana halin da muka riski kanmu a ciki ba. Lucky, a yanzu bayan Allah da manzansa ba ni da kowa sai ke, kamar yadda ke ma ba ki da kowa sai ni. Dole za mu ga canji na rayuwa. Ina roƙonki, duk halin da rayuwa ta zo mana da shi, mu rufa wa junanmu asiri, ko don alfarmar son da muke yi wa juna. Babbar matsalata a yanzu Lucky, bai wuce takarduna da Daddy ya karɓa ba. Rufe account mai sauƙi ne, saboda shi na ɗan lokaci ne. Dalilin da ya sa na ce haka kuwa shine, ina hulɗa da manyan mutane da dama, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zan samu aikin yi. Amma yanzu kin ga ba halin yin hakan." Gyara zama Anal ta yi, ta fuskance shi da kyau ta ce, "Kada wannan ya dame ka ya Ansar. Saboda bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi ci da sha ba. Allah zai kawo mana wata hanyar da za mu ci mu sha. Ni damuwa na a nan shine, how long iyayenka za su ɗauka suna fushi da kai? Ya Ansar, fushin iyaye masifa ne, musamman kai da ka baro su suna maka mummunan baki. Ina jin tsoro kada wannan bakin da haƙƙin haihuwa da suka yi maka ya shafi rayuwarmu a nan gaba. Lucky, ki daina kallon wannan a matsayin matsala. Idan za ki yi duba a cikin wannan al'amarin, kuma ki yi min adalcin da za ki gano ko ina da laifi kaɗan ne. Ban je Agadas da sunan neman aurenki ba. Na je ne da zummar ba da haƙurin cin zarafin da Daddy ya yi muku. Da tun farko Former Controller ya sanar da ni neman man aurenki zai yi ba tare da izinin Daddy ba, da ba zan amince ba. Saboda kowanne ɗa na gari albarkar iyayensa yake nema. Former Controller bai ɓoye wa Daddy komai ba. Ya faɗa mishi ba da sani na aka ɗaura aurenmu ba. Saboda me Daddy ba zai yi haƙuri ba? Ya kafe, lallai sai na sake ki. Saboda kawai kina 'yar mai gadi? Shi mai gadi ba mutum ba ne, ko ba halak ɗinsa yake nema ba? Ajiyar zuciya Anal ta yi, ta langwaɓa kai cikin raunin murya ta ce, "Allah ya ƙara rufa mana asiri, ya ba mu haƙurin zama da juna." Amin, my precious Lucky. Amma baki ce Allah ya ba mu zuri'a ɗayyiba ba. Da sauri ta sadda kai ƙasa cikin jin kunya ta ce, "Uhum uhum, ni kam ban iya abin da ka iya ba." Murmushi ya yi yana leƙon fuskar ta ya ce, "Ba sai in koya miki ba, kin san ni da ke anta da jini ne." Ƙara sunna kai ta yi tana murmushi ƙasa-ƙasa. Ansar ya miƙe ya ce, "Lucky, zan fita. Akwai abubuwa da muke buƙata, ya kamata na siyo. Ki kwanta ki huta." Zaro ido ta yi ta ce, "Ni gaskiya tsoro nake ji, sai dai mu tafi tare." Hannayenta ya riƙo yana murza yatsunta. Ya ce, "Ki kwanta ki huta Lucky, akwai gajiya a jikinki. Ba zan daɗe ba, kin ji?" Ta gyaɗa kai, ya shafi gefen fuskarta haɗe da juyawa. Sai da ya kai bakin ƙofa ya jiyo ya ga tana kallon shi. Ya yi murmushi, ya yi pecking, ya hura mata da sauri ta rufe fuska da hannaye. Ya ce, "In na fita ki rufe ƙofa. In na dawo zan yi knocking ki buɗe." Yana ƙarasa magana ya fita.
Kasa baccin ta yi, sai faman juye-juye take. Har lokacin sallar azahar ya yi. Tana kwance ta miƙe da ƙyar, ta shiga bedroom ta yi alwala. Ta shimfiɗa ɗankwalinta ta yi sallah. Dogon lokaci ta ɗauka tana addu'a. Allah ya daidaita tsakanin Ansar da iyayen shi. Tana shafawa ta kwanta a kan ɗankwalinta. A haka baccin ya ɗauke ta. Hours later, Ansar ya dawo ya dinga knocking ƙofa. Can cikin bacci Anal ta ji ta miƙe tana murza idanunta. Ta nufi ƙofa ta buɗe. Yana tsaye riƙe da shopping bag. Suna haɗa ido ya sake mata ƙayataccen murmushi. Ta mayar mishi da martanin murmushin nashi. Ta ce, "Sannu da zuwa," tana ƙoƙarin karɓar ɗaya daga cikin shopping bag ɗin hannun shi. Hana ta yayi, ya raɓa gefenta ya wuce cikin ɗakin. Ya ijiye kayan ya kalle ta cikin kulawa ya ce, "I am sorry, Lucky. Kina baccinki mai daɗi na tashe ki." Ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba. Ya buɗe ɗaya daga cikin shopping bag ya fito da bedsheet. Ya kalli side ɗin da take tsaye, tana aikin kallon shi ya ce, "Lucky, zo ki taya ni shimfiɗa wannan abin." Tana murmushi ta karɓi bedsheet ɗin daga hannun shi. "Ka bar shi kawai, zan shimfiɗa." "No, ki bari na taya ki. Ba na so kina wahala." Ya faɗa yana kallon ta yana ‘yar dariya. Ƙara faɗaɗa murmushinta ta yi. Ta ciro bedsheet ɗin daga leda. Ta warware shi. Yayin da Ansar ya yaye wanda yake shimfiɗe, ya cukwikwiye shi ya ijiye a gefe ɗaya. Suka shimfiɗa sabo. Ya ɗauki ya sanya fulo. Knocking aka yi. Saurin ijiye fulo ya yi ya nufi ƙofar. Ya buɗe, room service ne ɗauke da tire. Ya karɓa haɗe da yi masa godiya. Ya ijiye tire ya ce, "Lucky, ga abincin, za ki ci yanzu ko sai kin yi wanka?" "Oh, sai na yi wanka," ta faɗa cikin jin kunya. "Ok, ki duba a cikin shopping bag ɗin nan. Akwai sabulu da brush da makilin. Ki shiga da su." Yana magana ne haɗe da cire rigar shi. Tana ganin haka ta yi sauri ta ɗauki shopping bag ta shige bedroom. Kallon mamaki ya bi ta da shi. Tana gama wanka, ta ƙi ɗaura tawul. Ta mayar da kayan jikinta ta fito. Riƙe da shopping bag ta yi tsaye cak. Gabanta na faɗuwa sakamakon hango Ansar da ta yi zaune a gefen gado. Daga shi sai boxer yana amsa waya. Karo na farko a rayuwarta da ta taɓa ganin namiji. Wata irin hamshaƙiyar kunya ta kama ta. Ta sake ta kasa ƙarasawa cikin ɗakin. Ya kalle ta ya girgiza kai. Ya ci gaba da magana da yake yi a waya. Sai lokacin ta fahimci da Abdallah ne yake magana. Tana nan tsaye har ya gama waya ya miƙe ya nufo wajenta. Kasa ɗauke ido ta yi daga kan shi. Tana kallon faffaɗan ƙirjin shi mai cike da yalwar gashi. Jikin shi a murɗe, alamar akwai ƙarfi a tare da shi. A zuciya ta ce, "Kut, ashe ya Ansar babban mutum ne, kalli ƙirjin shi kaman ɗan wasan dambe." Bata ankara ba, ta ji saukar numfashinsa gab da ƙofofin hancinta. A tsorace ta ja baya. Binta ya yi, ita kuma tana ja da baya. Karaf ta ji ta yi karo da ƙofar bedroom. No way to run, dole ta lafa a jikin ƙofar. Tana zarar ido. Hannun shi ya sa ta bayanta ya dafa ƙofar. Ya yi mata rumfa da ƙirjin shi. Ya ɗago fuskarta da hannuwan shi ɗaya. Da sauri ta rintsa ido. Hancin shi ya sa ƙasan wuyanta yana shaƙar ƙamshin soap ɗin da ta yi wanka da shi. Sai lumshe idanu yake. Ya gangaro har zuwa gefen kunnenta. Daga nan ya zarce a kan tattausan lips ɗinta. Saƙonni ya shiga aika mata. Jikinta ya ɗauki rawa. Ta saki shopping bag ƙasa. Kayan da ke ciki suka tarwatse ƙasa. Ɗaukar ta ƙafafunta suka kasa yi. Ta sulale ƙasa. Ya bi ta ya manna ta da ƙirjin shi. Yana sauke wani zazzafan ajiyar zuciya. Ya shiga raɗa mata, "I love you, Lucky. I love you so much."
You are my life, my everything. Gaba ɗaya Anal ta firgita, musamman da ta ji hannuwan shi inda bata yi tsammani ba. Da ƙyar ta ƙwaƙulo hannun nashi ta riƙe gam. Idanunta suka ciko da hawaye, ta langwaɓa kai. Ta wani marairaice murya, "Ya Ansar, please." Hararar ƙasan ido ya yi mata ya ce, "Ina wari ne?" Zaro ido ta yi tana girgiza kai. "No, no, ni na isa na ce kana wari? Kawai, I'm just feeling hungry." Ya tashi da sauri. "Oh, I'm sorry baby. Ba ni 5 minutes ko ki fara kafin na fito." Girgiza kai ta yi, "Zan jira ka. Amma please kar ka ɗauki dogon lokaci. Za ki taya ni ne?" Ya ƙarasa magana yana ɗaga da sauri. Ta gudu cikin ɗaki. Ya bi ta da kallo yana dariya. Tana ganin ya shige bedroom, ta dawo ta kayan ta zuba. Tarkacen kayan makeup ne. Stool ta jawo ta zauna gaban dressing mirror. Ta yi simple makeup, ta gyara suman kanta. Ta yi mishi style mai kyau, ta ɗan zubo gaban goshinta. Ta cikin mirror ta hango Ansar tsaye, ɗaure da tawul a waist, ya yi crossing hands yana kallon ta kamar zai cinye ta. Suna haɗa ido ya yi mata murmushi, haɗe da kashe idon shi ɗaya. Ita ma murmushi ta yi, ta miƙe ta nufi ɗan trolley nta, wanda kayan sawarta ke ciki. Tana sauke shi ƙasa, Ansar yana ƙarasowa. Ya karɓe shi, ya mayar da shi mazauninsa. Ya yi ƙasa da murya, "Lucky, na siyo miki kayan da ya dace ki saka. Ko kin manta ke amarya ce?" Murmushi kawai ta yi ta zauna a gefen gado tana kallon shi. Da sauri ya ɗauko shopping bags ya zube, tarin English wears ne da ƙananan kaya. Ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Sai ki zaɓi wanda za ki sa, kin ji?" Ta gyaɗa kai kawai, ba tare da ta ko motsa ba. Har ya gama shafe jikin shi da lotion tana zaune. "Lucky, please, ki tashi. Ki tashi. Yanzun nan kika gama complain kina jin yunwa." Ta ƙarewa kayan kallo, ta ciro three quarter blue colour da ƴar ƙaramar top pink colour. Ta zura pant ɗaya da bra, ta nufi bedroom. Cikin tsokana ya ce, "A kwana a tashi, wata rana a gabana za ki saka." Juyowa ta yi ta kwaɗa mishi harara har da murguɗa baki. Ta shige bedroom, ya ƙyalƙyale da dariya. Ko da ta fito, ya shirya cikin white colour ɗin kaya. Yana zaune gaban abincin. Ta mayar da kayan da ta cire cikin trolley. Ta ɗauki tawul ɗin da ta cire ta kai bedroom. Ta dawo ta zauna suna facing juna. Spoon ya miƙa mata, ya buɗe plate. Fried rice ce, ta sha coleslaw. Tana ciko spoon ya riƙe spoon ɗin. Ya kai bakin shi, shagwaɓa fuska ta yi. Ya ciko nashi spoon ya kai bakinta. A haka ya ci gaba da ciyar da ita har ta ƙoshi. Ya kalle ta cikin shauƙin so ya ce, "Saura ni." Ya buɗe baki. Dole ta shiga ciyar da shi shi ma. Suna gama cin abincin, ya kira mai kawo abinci ya zo ya tafi da plate ɗin. Ansar ya nufi gado ya kwanta rigingine. Ya fito, Anal da hannun shi, wacce ke zaune a stool. Ta yi kamar bata fahimci abin da yake nufi ba. "Zo nan Lucky, ki yi min tausa. Gaba ɗaya jikina ciwo yake yi." Taɓa baki ta yi ta ce, "Ban iya ba." Murmushi ya yi ya ce, "Zo ki ji." Ba yanda ta iya, dole ta miƙe tana zuwa, ya fisgo ta da ƙarfi. Ta faɗa kan shi. Ya cire mayafin da ke jikinta, ya shiga kallon yadda kayan jikinta suka yi masifar yi mata kyau. Kunnenta ya murɗe, sai da ta yi ƙara, ya dangware mata goshi ya ce, "Ashe Lucky ke muguwa ce? Muguntan me na yi ma? In fact, ni ban kira ka da mugu ba, sai kai ne za ka kira ni da muguwa? Kalli yadda kayan nan suka yi miki kyau. Don tsabar mugunta shine kika rufe da mayafi don kada na gani?" Dariya ta yi tana rufe fuska. Zagaye hannayen shi ya yi a ƙugunta, ya matse ta gam. Ya shiga gaya mata Maganganu masu daɗi. A haka bacci ya ɗauke su, sai misalin ƙarfe 5 suka farka. 3 days later, rayuwar Ansar da Anal a Prince Hotel tana gudana cikin so da ƙaunar juna. Duk da har zuwa wannan lokacin ba abin da ya shiga tsakaninsu na auratayya. A cikin kwanakin, Abdallah ya jajirce, duk wani abu da gidan Ansar yake buƙata ya zuba masa, tun daga kan furnitures, kayan abinci, ya kashe kuɗi ba kaɗan ba, domin shi kanshi sai da ya tausaya wa account ɗin shi. A kwana na huɗu, kamar yadda Abdallah ya yi alƙawari, da yamma lis ya zo tare da Ishaq masaukin su Ansar. A lokacin suna kallon wani fim. Anal tana kwance ta yi filo da cinyoyin Ansar, shi kuma yana wasa da gashin kanta. Da ka kalle su, za ka gano suna cikin farin ciki. Knocking ɗin su Abdallah ne ya katse musu jin daɗin su. Ya jawo filo ya nufi ƙofa yana buɗewa. Abdallah ya fara: "Ango, ka sha mai." Sosa ƙeya Ansar ya yi, ya ƙasa da murya ya ce, "Tukunna dai, har yanzu ina nan a Ansar ɗina." "Haba ɗan uwa, kar ka bada ni mana," Abdallah ya faɗa yana dariyar shaƙiyanci. Anal ta tashi da sauri ta nemi mayafi ta yana jikinta. Su Abdallah suka ƙaraso cikin ɗakin. Anal ta gaida su. Abdallah ya amsa yana tsokanar ta. Daga nan ya kalli Ansar ya ce, "Gidanku fa ya kammala. Zuwa nan da muka yi ma, mun zo ne mu raka ango da amarya." Ya ƙarasa magana yana dariya. Godiya sosai Ansar ya yi wa Abdallah. Daga bisani Ishaq ya shiga fito da trolley ɗinsu zuwa mota. Tun a compound ɗin gidan Ansar ya san Abdallah ya kashe wa gidan kuɗi ba kaɗan ba. Sai da suka zagaye gidan tas. Ansar na ƙara yaba wa Abdallah. Daga bisani suka dawo falo. Kuɗi masu kaurin gaske Abdallah ya bashi. Sai da suka kusan faɗa sannan Ansar ya karɓa. Daga nan suka yi sallama. Ansar ya rako su har wajen mota. Kwantar mishi da hankali Abdallah ya yi da kalamai masu daɗi. Sai da ya ga tafiyarsu sannan ya juyo cikin gida. Anal na zaune inda ya barta. Ya zauna a hannun kujerar da take kai. Ya aza hannun shi a kafaɗarta. Ya ce, "Lucky, kin ga ikon Ubangiji ko? Shi yasa ake so bawa a duk halin da ya tsinci kanshi a ciki, kada ya fitar da rai da rahamar Ubangiji. Ba zan manta ba lokacin da Abdallah ya zo min da zancen na sai wannan gidan ba tare da sanin Daddy ba, sai na ɗauki lamarin shi a shirme. Ta ya zan siyi gida ba tare da izinin Daddy ba? Abdallah ya sha matuƙar wahala kafin na amince na sai gidan. Sai ga shi yau gidan ya yi min rana. Ya rufa min asiri a lokacin da nake tsananin buƙatar muhallin zama. Ba zan taɓa mantawa da alkhairin Abdallah ba. Ya yi min sadaukarwa da dama, ya rufa min asiri a lokacin da iyayen da suka haife ni suka juyan baya." Ya ƙarasa magana kamar zai yi kuka. Anal ta riƙo hannun shi ta ce, "Haƙuri za ka yi ya Ansar, wannan ita ce ƙaddararmu. Komai muƙaddari ne daga Allah, kada ka sa damuwa a zuciyarka har ya zo ya shafi lafiyarka. Kar ka yi watsi da iyayenka ya Ansar, kamar yadda suka yi watsi da kai, ka dinga ziyartar su akai-akai. Wannan zai sa wata rana su ji tausayinka, su yafe ma." Make kafaɗa ya yi yana taɓa baki ya ce, "I will try." Ya yi miƙa ya kalle ta a kasalance. "Lokacin sallar magarib ya yi, zan tafi masjid. Daga can zan biya restaurant na yi mana odan abincin da za mu ci. Me za ki ci?" "Anything," ta faɗa kai tsaye. Dungure mata goshi yayi ya ce, "Baki ce na biyo da kazar amarci ba? Kin san yau nake ango. No more excuse." Kunya ne ya lulluɓe ta. Ta miƙe da gudu ta shige bedroom. Dariya ya yi sosai, daga bisani ya fita.
Yana tunanin ya kamata ya nemo mai gadi. A ƙofar gida ya ci karo da maƙwabcin shi, shi ma matashi ne kamar shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu.